Kafin na fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraro akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Dukkanin abubuwan da suka faru a cikin littafin Marubucin Labari wanda suke mature content kamar sex, homosex, lesbianism, bisexuality, bestiality da makamantansu, an sanya su ne a cikin labarin domin tafiyar da labarin, domin kuma haka yanayin labarin yake, ba domin a yi koyi da hakan ba. Facebook page na Hausa Novels TV da kuma YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa suke kawo muku littafin Marubucin Labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni marubucin Ismail Modibbo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 19, wato episode 19, wanda ya daidai da October 19, 2022. A tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Babu komai, ta ce a sassauƙe. Hankalin Suraj ya tashi. Ya sani Safiya ba shi taɓa yiwuwa ta ajiye aikin nan don ba ta jin daɗinsa, ko don ya yi mata yawa, sai don wani dalilin da yana da buƙatar ya sani. Safiya, ya faɗa ya yi shiru. Daga ji Safiya ta san ya faɗa ne don ya janyo hankalinta, wato akwai yiwuwar ya faɗi wata magana mai muhimmanci da ba zai so ta rasa jin harafi ɗaya daga cikinta ba. Ya gyara tsayuwarsa sannan ya kalli layin da suke ciki. Babu mutane da yawa tun da rana ne, sai mostly yara da ke wasa. Ya sake dawo da hankalinsa ga Safiya ya ce, Safiya, ba shi yiwuwa a ce babu komai, lallai kam kina da dalili. Ya katse maganar, ba wai don ita kawai yake son faɗa ba, sai dai yana son ya ji abin da za ta ce. Har yanzu kanta yana duƙe ba ta ɗago ba, ta daburce gaba ɗaya. Ta daburce gaba ɗaya ta soma tuno daular Raj Mansion da yadda a matsayinta na 'yar aiki bai mata iyaka da komai ba. A zamanin da ta fara zuwa har ƙawayenta sun soma cewa ta canja, ba ma ƙawayenta ba, duk wanda ya waye ta. Amma yanzu ta dusashe, ta yi mele, ta koma gidan jiya, kuma firgita ya bayyana ƙarara ga fuskarta. Many times idan ta fito, kamar yadda lamarin ghetto yake, sai a taru ana binta da kallo ana gulmarta, wasu kuwa su kwashe da dariya su ce, Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Da ana wani ɗauki an samu aiki a gidan masu kuɗi, a doki sammako ana wa mutane kallon sai kun zo. To gashi wanda ya tafi ɗin ma ya dawo. Idan ta ji maganganu kalan haka, sai su soya mata zuciya. Ta ji kamar ta koma ga Suraj ta roƙi gafara da wani excuse ɗin ta dawo ta ci gaba da aikinta. Tunda ta sani mutum ne mai sauƙin kai kuma mai ba da uzuri. Amma idan ta tuna da tsakaninta da Suraj, wato tun farkon dalilin zuwanta gare shi, sai ta fasa, ta san barin aikin nan shi ya fi alheri a gare ta. Mahaifiyar Safiya wato Salamatu mace ce wacce ba ta ɗaukar raini kuma ba ta takuwa. Duk wacce ta kawo mata maganar banza ta yi maganinta nan take. Don haka babu wacce ta biɗi dalilin da ya hana Safiya zuwa wurin aiki cikin munafukan ɗaukacin unguwar Rafin Sidi. Babu dalili, Safiya ta faɗa kamar abin dole. Maganar ma ta fahimci ta gundure ta, wato ba ta jin daɗinta, kawai tana yi ne don fa ya zama dole ta amsa ma Suraj. Ki daina faɗin babu dalili, Safiya.
Banza ba ta kai zomo kasuwa. Idan na yi miki wani laifi ne, ai ya kamata ki gaya mini, ba wai kawai ki yi disappear ba. Safiya, gaya min tsakaninki da Allah, laifin me na miki? Sai a lokacin ne fa Safiya ta ɗaga kai, wanda Suraj ya so hakan. Zatonsa laifin da yi mata za ta soma gaya masa yanzu, da haka ya ƙara tunzura ta don kada ma ta canza shawara. Kada ki ɓoye mani, kin ji Safiya? Kada ki duba matsayina, kada kuma ki expecting zan yi fushi ko raina zai ɓaci Safiya, ko zan baki punishment akan kin faɗi na yi laifi. Kowane human being yana aikata kuskure a rayuwarsa, kuma yana aikata hakan bisa ya sani ko bai sani ba. So please, gaya mini laifin da na miki a bisa rashin sani na, don na san da gangan ba zan aikata miki laifi ba kuma ba zan ɓata miki rai ba. Kuma na yi miki alƙawarin zan nemi gafararki. Zo mu zauna, zo mu saɓa ne Safiya. Kuma a harshe da haƙori ana saɓawa, balle a ce mutum da mutum, especially mace da namiji masu matsayi mabambanta. Kuma zaman tare ba wasa ba ne Safiya. An yi haɗuwar mutunci. Ya za a yi a rabu a haka? Maganganunsa sun kashe mata jiki, don ta lura Suraj ya sakankance da cewar ya aikata mata laifi ne, kuma ta ɗago kai ne don ta gaya masa laifinsa. Lallai kam Suraj Sabitu na daban ne a cikin mutane. Yanda yake ƙasƙantar da kansa a gaban 'yar aikinsa yake ba ta girma. Kalansa sun yi ƙaranci a duniya gaba ɗaya. Safiya ta ce, "Sir, wallahi da ɗai baka aikata wani laifi a gare ni ba. In fact, ban taɓa haɗuwa da mutum mai arziki, mai kirki da daraja da kimanta mutane kamar ka ba. Kai ɗin na daban ne. Ta yaya ma ina 'yar aiki zan ce an aikata min laifi?" Suraj ya ce, "Safiya, ai ke mace ce ba baiwa ba. Da a ce kin ci gaba kin sani salary ɗinki yana nan yana jiran ki. Ashe kenan tunda ni mace ce ba baiwa ba, ina da ikon zaɓin abin da na ga ya fi dacewa da ni a rayuwana. Da haka na zaɓi barin aiki a gidanka." Suraj ya yi murmushi. "Safiya kenan, to idan ba aikata laifi a gare ki ba, akwai wasu ɗabi'u na waɗanda ba kya so, kuma ba za ki iya jure ci gaba da ganin su ba. Haka ne?" Safiya ta yi shiru tana nazarin a halayyar Suraj Sabitu menene abin ƙi? Babu. Don haka ta ce, "Babu abin ƙi a halayyanka sir. Duk wanda ya ce akwai abin ƙi a tare da kai to bai kasance ba face mugun maƙaryaci wanda ya cancanci hukuncin jifa." Suraj ya ce, "To idan haka ne ki dawo ki ci gaba da aikinki." "A'a," ta faɗa kai tsaye, sannan ta ci gaba. "Na sani kai mutum ne mai sabgogi da yawa. Zan ɓata ma time, don haka bari in dunƙule maka zancen in detail. Na bar aiki a gidanka ba tare da wani dalili ba. Idan ma da dalilin to ban sani ba. Haka nan na ji zuciyata ta ruwaita mini. Ina fata Allah shi baka wata wacce tafi ni." "Ƙarya kike," Suraj ya dakatar da ita. "Safiya, ba zan ci gaba da tursasa ki akan sai kin gaya mini gaskiyar abin da ya sa kika bar aiki ba. Amma ni na sani cewa ƙarya kike, domin ko yanayin yanda maganarki take fita ya bayyana ƙarara cewa ƙarya kike. Ƙarya kika zauna kika zullo a halin yanzu. Tabbas akwai dalilin da ya sa kika bar aiki ba ki son gaya mini. Amma ba komai. Truth always shines. Gaskiya za ta bayyana." Safiya ba ta ƙara cewa komai ba, ta tafi a sanyaye ta bar sa nan tsaye. Suraj ya ce a ransa, Safiya ƙarya take, akwai dalilinta mai ƙarfi na barin aikin nan. Da a sanya lamarin da tsinin allura bisa ga gefen idanu, da ya zamanto abin lura ga masu hankali. Kuma fuskarta ta nuna rashin natsuwa da tashin hankali. Anyways, ba zan matsa ma rayuwata ba, tunda ta zaɓi ta bar aikin nan kuma ba ta son na san dalilin. Allah shi sa haka ne mafi alheri. Ya haye motarsa ya bar wajen. Al'amarin Safiya kuwa, bayan ta baro Suraj sai ta fashe da kuka. "Suraj sir, I'm sorry, I'm so sorry. Na yi iyakar ƙoƙarina na tattaro dukkanin energy na na gaya ma gaskiya. But I can't, ba zan iya ba. Ba zan iya bayyana ma yadda na zo gidanka don tona ma asiri ba. Na gwammace in ci gaba da rayuwa da wannan rashin natsuwa.
Na san shi ne punishment a gare ni na ƙoƙarin cutar da bawan Allah mai tsarkakan zuciya kamar ka. I wish, I wish na mai da lokaci baya, da ban aminta da hakan ba, da ban waye ka ba, da ba ka waye ni ba, da dukkanin hakan bai faru ba. Suraj, kai mutum ne na daban wanda fahimtar ka sai wanda ya zauna da kai. Kuma wanda ya zauna da kai zai fahimci kai kanka ba ka jin daɗin rayuwarka. To idan haka ne, ta yaya za a yi ƙoƙarin cutar da kai? Ta yaya ba a taimake ka a halin da kake ciki ba za a so a cutar da kai? Ba ni da muguwar zuciya, ba na kuma fatan na gurɓata zuciyata ta hanyar aikata mugun aiki. Don haka rabuwata da kai shi ne mafi alheri. Mu ci gaba a cikin kashi na 20 na gobe, October 20, 2022.